Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Bello Turji ya saki wani zazzafan bidiyo wanda a yanzu haka ya ja kunnen mutane a dangane da lamarin halin tsaron Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, mutane da yawa sun san cewa shugaban sojojin Najeriya, wato Christopher Musa, yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa an kama Bello Turji, amma a yanzu haka ya saki wani zazzafan bidiyo wanda shi ma ya yi magana a kan Christopher Musa. Kamar yadda ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan Najeriya, ka tsaya ka saurari wannan saƙon Bello Turjin da ya aiko, kamar yadda za mu saka maka cikakken bidiyon ka kalla. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta, mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Babbar magana. Yanzu yanzu shugaban 'yan ta'addan nan, wato Bello Turji, ya saki wani sabon bidiyo wanda a yanzu haka ya ɗauki hankalin mutane matuƙa, sakamakon irin abubuwan da Bello Turji ya fito ya faɗa a cikin faifan bidiyon da ya saki, wanda ya ja hankalin mutane a dangane da lamarin halin tsaron Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka ka sani, mai sauraro, a yanzu haka mutanen Najeriya babban fatansu shine a kawo ƙarshen wannan ɗan ta'addan, wato Bello Turji, duba da irin yadda ya addabi bainar jama'a a sakamakon yadda yake kashe-kashen mutane babu ragawa. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, wannan bidiyon nasa ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurara tun daga farko har ƙarshe domin ya ji irin abubuwan da ya furta. Ga cikakkun rahotannin nasa, ka saurara ka ji abin da ya bayyana, ka saurari bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Shekara ta 2024, a cikin watan Oktoba, yana da kwana 10, yau muna Talata insha Allah. Sunana Muhammadu Bello Turji. Al'ummar duniya, ina yi maku fatan alhairi na musulmi na faɗin duniya. Ina gode ma Allah muna tare da musulmi na duniya duka inda yake insha Allah. Yan uwa na al'ummar jihar Zamfara, Sokoto, Katsina, Naija, Kaduna, da ke Kebbi, duk ina gode ma Allah muna tare da ku insha Allah. To yan uwana, dama ba wani abu ba ne muke son mu faɗa, dama abin da muka saba faɗa ne. Insha Allahu shi dai ne za mu sake faɗa ko yanzu. Wasu ta yi masu daɗi, kuma wasu ba ta yi masu daɗi. Saboda haka muke kira gare su, waɗanda ba ta wa daɗi su yi haƙuri. In Allah ya raya mutum, wato da wata Hausa, saboda da to ana yana ciki aka cewa a maishe shi gada a haiha shi, amma da yake Allah shi zai halitta kowa, to shine muka faɗa ma 'yan baƙin ciki, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku ƙara haƙuri. Karnan Yahudawa, muna kira gare ku. Na ji wani mai kai kama an karkare ma kuli nike nuhi, irin wanga kuli wanda ake ɗata tafasa da shiya. Ana ce mai wai shi Bulama Bukarti ya wallafa wasu takardu, ya ce Bello Turji ya azama 'yan moriki haraji. In sha ma Allahu, lalle maganar da ya faɗa bai yi ƙarya ba kuma bai yi kuskure ba. Abinda duka ya faɗa gaskiya ne. Bello Turji ya yi magana da 'yan moriki, amma na ji ya faɗi dalili ɗaya, ya ce wai an koran muna shanu nagge 50. Ba haka aka yi ba. Wanda ya faɗa ma ka kira shi, ka bi tsini ma 'yan uwana sai su ka haɗa su sai su yi maku shari'a.
Kaga sai ka zama alƙali na gaskiya, amma yau shi ɗan uwanka zai kiran ka ya gaya ma abin da ya ma daɗi, ka je ka fassara ma duniya. Ka fahimci abin da muke faɗa ma, kai ɗan luwaɗin karnan Yahudawa Bulama Bukarti, da kai muke, da kai da ɗan daudun nan ɗan Bello kake, da ku nike. Abun da muka azama ‘yan Moriki naira miliyan 50 ba ku yi ƙarya ba ɗin. Amma shanun ‘yan uwanmu suka kashe garke 11. Sai ka ƙirga tunkiya 1,700 da ƙwara bakwai. Su suka kashe muna. Ka kira duk wanda an Moriki ya ce ma ƙarya ne ba a kori huɗan ga bisashen ba. Raƙumi garke ɗaya suka kora muna suka kai su cikin garin Moriki. Sun halbe muna mutane gaban masallacin Juma'a Birnin Yero, suka kashe muna mutane. Kai kana da damar ƙaryata ba su kashe su ba? ‘Yan uwanmu ne sun je sallar Juma'a. Sallar Juma'a sun ka je ya sa bindiga ya halbe su. Ya halbe muna ‘yan mata guda biyu. Gaban huɗan nan shanun da muke ƙorafi. ‘Yan mata ne ‘yan ƙanana ba su wuce hakan gaba. Me suka yi mashi? Shikenan su ‘yan Moriki su adda jini su kuke magana. Su kuma huɗayen ba a maganar su. Sai ka ce Turji ya aza masu haraji saboda sun yanke mai shanu. Sun harbi kaftin ya halban mai shanu. To ku ji mutanen Moriki, na aka ni ƙasar ga, na aka ku ƙasar ga. Ba a taɓa kawo soja daga Enugu ba ko Fatakwal ya kashe muna ‘yan uwa don ku ji daɗi. Ku kuma mu zura maku ido. Karnan Yahudawa ɗan luwaɗi ya ta buga maku takardu. Kuma kacce sun je sun yi ɓanna. A faɗa mana abin da suka ci a watan 7 na rani, watan 6 da watan 5 aka kashe waɗanga shanu. Ga tudun Allah, kuma ba gidan wani an ka zo ba balle a ce suna fa kiwo ga tudu aka halbe su. Ga ranar Allah, a faɗa mana wannan ƙiyayya da kake yi muna. Ka zo ka faɗi ra'ayinka, ɗan Shinkafi kai magana da shi ya ce ma gaban shi ya taɓa ganin an hidda hanjin mutum. Kuma tun daga ran nan baka sake maimaita wagga magana ba in ba da kake maƙiyan Allah ba. To duk ire-iren ku na nan Yahudawa, hada wani wai wanda shi ikirari ya kai musulmi ne, wai kuma faɗa mana aya da ta halatta a ci naman doki. Mun ga wani wa'azi naka kana cewa ka ci naman doki, kana kiran ka musulmi kuma haka hito kai ka waɗi wagga magana ka ci naman doki. Ire-iren ku muke roƙo, Ubangiji Allah ya kare mu da ku dare da rana muke roƙo ne da ku. Duk kuma wani wanda ka gani, shugabanmu mai albarka Christopher Musa, ina kira gare ka da babban murya. Dan Allah ka taimaka mana Murtala Asada, ko da ba ka iya bashi wani mukami, ka bashi na shugaban 'yan banga. Dan Allah dan Annabi ya shigo. Ka bashi ya shigo sai ya gani ko ba ka iya bashi wani mukami. Yanzu nan mukami ne ka so ka bashi wanda ya ci. Ka dibi ministan sadarwa Sheikh Ali Isa Pantami. Muna da bidiyo, ina da wa'azuzzukan shi inga yaka cewa duk wanda a cikin gwamnati ɗagutu ne, kafuri ne. Amma yanzu da an bashi ministan sadarwa, yaushe marabin ka ji shi kenan, shi ma yanzu ya ɗagutu, ya tabbata ya ridda kenan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka sa ka saurari cikakken bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin maganganun da shugaban 'yan ta'addan nan ya fito yi, wato Bello Turji. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito sun yi sharhi a kan wannan maganar tasa sakamakon abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan wannan abin da yake faruwa a halin yanzu sakamakon wannan bidiyon da Bello Turji ya saka a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. Haka zalika na san cewa kai ma mai sauraro dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan wannan rahoton. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, na san cewa kai ma dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a dangane da waɗannan maganganun da shugaban 'yan ta'addan nan ya fito yi, wato Bello Turji.
Sakamakon abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Najeriya. Muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki ya kuma kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'addan da suke addabawa ƙasarmu, suke addabawa talakawa. Amin summa amin.